Assalamu alaikum mutanen kirki, mutanen albarka. Maman Shukuran ku ce dai ta sake zuwa muku da wani ƙayataccen labari mai suna Matar Hariji, wanda Maman Teddy ta rubuta. Na san da yawa sun santa a harkar rubutu ta Online Hausa Writers. Labarin nan na Matar Hariji ya ƙunshi komi da komi. Ina mai tabbatar muku ya fi duk wani labari da na taɓa kawo muku a nan ko a ɗaya channel ɗin. Domin kun san ba na kawo muku labari mara ma'ana. To, mu je zuwa. Matar Hariji kashi na ɗaya, Adamawa, Arab Estate. Duk da kasantuwar garin ya yi duhu saboda dare, amma tun daga farkon estate ɗin har ƙarshen ta haske ne tamkar safiya ko hantsi. Haɗuwar wannan gurin baka ce a gidan Najeriya yake, domin kuwa daga tsakiyar gidan har da shatin roundabout girmansa ya yi wata girman wata ƙaramar ƙauye. Ma'aikata ne ke kai kawowa, wanda securities ke sanye cikin shigarsu ta suit baƙaƙe, kuma duka maza ne ba mata. Sai dai ma'aikatan na wannan gidan ɓangaren shara, goge-goge da cleaning da girke-girke. Wannan ɓangaren su uniform ɗinsu fari ne mai haske, kansu kuma da irin hula na masu irin wannan aikin. Wani dogon guri na gani kamar hall wanda ke ɗauke da ma'aikatan kicin na wannan gidan da shugabansu Mrs. Victoria take magana da gurɓatacciyar Hausanta wanda za mu iya kira da Ingausa. Muna da sababbin ma'aikata wanda suka fara aiki jiya. Ina mai ƙara tunatar da ku dokokin wannan gidan. Komi a kan lokaci, kowa ya tsaya a bakin aikinsa. Idan muka kama ki da wani kuskure. Shiru ta yi sakamakon shigowar Hannatu wacce ke tafiya a sanyaye kullum, dama ita a haka take, tamkar wacce take rashin lafiya saboda sulɓi da sanyi. Hannatu, me kika tsaya yi tuntuni baki iso ba? A satin nan kika fara wannan aikin, ba zan ɗauki latti ba. Don haka ƙarshen wata I will deduct it from your salary. All of you, you can go back to your job. Be fast. Kowa ya watse yanzun nan. Ke ma Hannatu ki wuce apartment ɗin aikinki. Oga ba shi da wasa, sannan baya wasa da abinci. Baya son ɓata lokaci. Ni'ima ce ta yi saurin kama hannun Hannatu da gudu-gudu take janta tare da cewa, mi sauri Hannatu, kin ga kan mu rasa aikinmu. Ba tare da Hannatu ta tanka ta ba, tana dai biye da ita har suka nufi apartment ɗin. Inda a kullum Hannatu ta shiga sai ta ji wurin tamkar ba a doron duniya take ba saboda kyau da tsaruwa. Kallonta Na'ima ta yi kannan ta ce, Hannatu, kin gani ko masu abincin dare har sun kammala, mu ne masu serving ɗin oga, a nan za mu tsaya mu jira fitowarsa. Ash, mommy! Wani irin ihu ne ya katse su, inda duk miskilanci irin na Hannatu sai da ta ɗago tana duban Na'ima, wacce ita tamkar bata ji komi ba. Dan gyaran dish kawai take yi abinta. Wayyo Ash, zafi! Wayyo Ash! I'm sorry, I'm sorry, wayyo! Yanda suke ji ana kwantsama ihu tamkar wacce ta yi laifi ake mata mummunan ɗanyen hukunci. Na'ima, kunnuwana ne suke jin wani irin ihu ko kuwa da gaske ne? Me ke faruwa? Shhh! Na'ima ta yi saurin katse Hannatu ta hanyar ɗaura babban ɗan yatsanta a leɓɓanta. Cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, zan baki labari amma ba yanzu ba. Rintsa idanunta Hannatu ta yi, kannan ta buɗe su a hankali tana ɗan cizon leɓɓanta na ƙasa tare da sauke numfashi wanda ya sanadiyyar bayyanar kyakkyawar wushiryarta daga sama wanda ya ɗan ba da raɓa fararen haƙoranta. Kannan ta ce, Na'ima, na fara jin tsoro. Wannan irin ihu neman agaji ne fa. Abeg shut up, ki mana shiru. Wani irin agaji? A taƙaice ma mata da miji ne a ɗaki. Suna ki fahimta mana. To wani agaji za ki ba su? Tur a haka ake da safe da dare. In dai yana gida ba shi da aiki sai na san wannan ne karonki na farko da za ki fara aiki a nan ɓangaren, don haka duk abin da kika ga ana yi ki yi shiru kawai, ki ja bakinki ki yi shiru. Amma Hannatu, shekarunki nawa? Numfasa Hannatu ta yi kannan ta ce, ban gane ba. Me yake mata a ɗaki? Dukan matarsa yake. Yazid, don Allah ka bari na huta. Zan suma. Duhu nike gani Yazid. Cikin wata irin masifaffiyar murya irin na maza masu faɗan gaske ya katse su yana cewa, ba za ki iya ba kika aure ni? Ban faɗa miki yadda nake ba kika ce za ki iya? Ki sani aure ba hutu ba ne ki kwanta ki bacci. Don haka ban yi releasing ba. Go ahead, ci gaba da duty.
Mannewa su Hannatu suka yi da bango, tsoro tab ya gama kama su, don har Na'ima ta firgita da harijanci irin na ogansu. Idanuwan Hannatu tuni sun kawo ruwa na tsoro, jikinta ko ina rawa yake. Tabbas da tana da mafita a rayuwarta da yau ta bar wannan aikin. Ni kan Maman Teddy na san masu karatu za su so sanin wannan wani irin waina ake toyawa a ciki. Wannan ya sa na kutsa kaina kai tsaye domin na ga sabon salo. Mamaki ne ya kama ni ganin shi wannan yallaɓai ne, sai dai ni kaina na ji kamar na ruga. Dogo ne wanda ba shi da rama, a tsaye yake haka, gaɓɓansa manya kuma dogaye zara-zara. Ga shi ƙirjin shi a murɗe, kai da gani ka ga gym product, a bubbuɗe yake, ba ma za mu saka shi a sahun farare ba, haka bai hau layin baƙaƙe ba. A taƙaice dai skin ɗin shi chocolate ne mai haske. Ga wata gemu da ya tara ƙasumba ya kewaye fuskarsa, idanuwansa manya luhu-luhu, sannan yana da dogon hanci mai sauka kamar biro, leɓɓansa sai sheƙi suke pink. Kai a taƙaice sexy ne wanda duk 'yan mata ke mafarkin aure. A tsaye yake yayin da Farida ke durƙushe, idanuwanta na tsiyayen hawaye na gajiya da dan sun fi awa 4 yana aikin abu ɗaya. Wani irin jan numfashi ta yi tare da cewa, "Please honey, na huta ko na minti 5 ne." Kamin ta rufe baki cak ya ɗaga ta yana nufar gadonsa da ita, kamar wacce ya samu jaka ba mutum ba. Idanuwansa sun rufe, burinsa ya biya ma kansa buƙata, tamkar wanda zai mata fyaɗe ya haɗa ta da jikin gado ya ɗaure ta. Cikin muryar kuka da roƙo ta ce, "Yazid." Rufe mata baki da tafin hannunsa ya kafe ta da duludulun idanuwansa cikin sexy voice ɗinsa. Kai daga ji ka ji tsayayyen namiji. Yana shafa gefen kuncinta tare da yin ƙasa zuwa wuyanta. Ya ɗaura hannuwansa duka biyu a saman breast ɗinta yana wani irin matsarsu, yana wani jansu cikin salo. Idanuwan nan nasa sun rine sun koma tamkar jan gauta saboda yadda ya yi ja don tsabar jaraba. A hankali ya furta, "Kada ki sake magana. Ban fa yi one hour a kanki ba. But idan kina wannan kururuwan zan iya yin at least 3 hours." Hannatu ce ta kalli Na'ima tare da cewa, "Na'ima, na ji wani irin numfashi ne tamkar ana yankan rago. Ko ta mutu ne?" Hannatu, bala'i za ki ja mana? Ko mutuwa ta yi ina ruwanmu? Boss ɗinmu ne fa. Shi muke ma aiki, ki yi shiru kada. Wayyo mommy, Yazid please, someone should help me please. Ihunta ya katse su yayin da Hannatu idanuwanta suka fara fidda hawaye. Tunda nake ban taɓa ganin azzalumi irin wannan boss ɗin namu ba. Matar shi ce fa. Na'ima ce ta katse ta tana binta da kallo. Sun fi minti 40 tana wannan ihun. Kannan suka ji shiru. Kamar minti 2 sai kawai su dai sun ga wani private door ya buɗe kansa daga bango wanda ba su san da shi ba. Fitowar sa Yazid ya sa gaban Hannatu da Na'ima yankewa ya faɗi. Ɗago kai Hannatu ta yi tana ganin tsawonsa, gashi zabgege gym product. "Welcome sir. Barka da fitowa sir," Na'ima ta furta tana yin ƙasa da kanta. Kamin Hannatu ita ma ta yi ƙasa da kanta ba tare da ta ce da shi komi ba, kuma har a lokacin jikinta rawa yake na tsoro. Zama ya daga shi sai wani mini short nika. Ga Hajiya babbansa a tsaye ƙaƙam bata kwanta ba, ko singlet babu. Kallon su a karo na farko kannan ya ce, "Go in and arrange the bedroom and one of you should come and massage my body." Fidda ido waje Hannatu ta yi don jin kalmar massage. Da sauri ta nufi hanyar bedroom ɗin don ta gyara. Ta bar Na'ima da massage ɗin, amma Yazid ya katse ta da cewa, "Hey, this girl, come here." Yana magana tare da kafe ta da idanuwansa na marasa kunya. Narke fuska Hannatu ta yi tare da fara shirin fashewa da kuka. Ƙare mata kallo yana bin har ƙafarta da wani irin kallo kamin ya ce, "Sunanki?" Wayyo na shiga uku, wallahi ni aiki na zo ba matsa ma gardawa jiki ba. Fidda ido waje Na'ima ta yi na tsabagen tsoro bisa ga maganar da Hannatu ta yi, yayin da Hannatu ita sam bata ga ta yi komi ba ko ta faɗi abin da ba daidai ba. Binsa take da kallo tamkar ta ga wani dodo, tare da narke fuskarta tana binsa da wani irin kallo. Gardi shine kalmar da Yazid ya ƙara maimaitawa a zuciyarsa kamin ya bi jikinsa da yake murɗaɗɗe da kallo. Ga wani uban suma da ya rufe ƙirjinsa da shi ruf, wanda haka yake ƙara tsorata Hannatu, don tunda take bata taɓa ganin cikakken namiji zabgege irin sa Yazid zaune daga shi sai mini boxer a haka ba. Jikinta har rawa yake yi.
Yayin da Yazid yake binta da kallo, fuskarsa babu yabo ba fallasa, tamkar maganar nata bai shiga kunnensa ba. Ya furta mata, "Massage," yana mimmiƙe ƙafarsa tare da girgizawa. Sarai ya lura yarinya ce Hannatu, haka kuma ya yi don ya ƙara firgita ta, da gangan yake girgiza sandar girman nasa a gare ta. Don ganin haka ita dai tuni Na'ima ta shige bedroom tun kamin a zo nan gurin. Sam Hannatu bata taɓa ganin sandar girma na irin wannan tsallen ba.